Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da zamu gabatar muku da labaranmu na wannan rana ta Laraba. Muna 16 ga watan Ramadan, shekarar Hijiriya ta 1442, wacce ta yi daidai da ranar 28 ga watan Afrilun shekarar miladiya ta 2021. Masu kallon mu da sauraron mu, tare da fata an sha ruwa lafiya, muna muku barka da shan ruwa. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu fara bayyana muku da cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammad Bazoum ya gana da jakadan ƙasar Iran a Niger. Jakadan na Jamhuriyar Musulunci ta Iran a Niger, Dr. Mahadi Gardus, ya zaune a fadar shugaban ƙasa domin yi mishi barka da ɗarewar kujerar mulki wanda ya zamanto zaɓaɓɓe daga 'yan ƙasa. Sannan ya yi barka da wannan wata mai alhurma na Ramadan. Har wa yau dai, a ci gaba da labaran namu, shugaban gwamnati Prime Minister Ouhoumoudou Mahamadou ya yi wasu ganannaki guda uku a yau a fadarsa. Tashin farko ya gana da jakadan ƙasar Turkiyya a Niger, Mustapha Al-Turkai. Haka zalika ya gana da wakilin kula da harkokin ofishin jakadancin ƙasar China a Niger, Mr. Joli Guyau. Haka zalika ya gana da wakiliyar kula da hudda da ƙasashen Senegal da ƙasar Niger, Madan Nicole Bitiner, wacce ta zo a birnin Yamai a fadar shugaban gwamnati domin yi mishi barka da wannan wata mai alhurma tare da mishi bankwana bayan kammala aikinta. A ɗaya sharin kwa, ministan tsaron ƙasa Alkassoum Indattou ya yi wasu ziyarce-ziyarcen shi a yau, yayin da ya isa a barikin sojoji guda uku na ƙasa, inda suka tattauna kuma ya saurare su da kunnuwan basira. Alhaji Bizo Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani.
Barikin sojojin sama, a can ne ministan tsaron ƙasa Alkassoum Indattou ya soma ziyarce-ziyarcen nasa na wannan safiya ta yau ɗinnan Laraba. Da isowarsa a wurin, ministan ya samu kyaukyawan tarbe na karamci da kuma girmamawa irin na soja, kafin ya samu tattaunawa da jagororin bataliyoyin sojojin da ke cikin wannan barikin sojan da ke ƙarƙashin jagorancin Colonel Abdulkadir Amiru. Maganar halin kula da sojoji da kuma yanayin aikinsu, a kansu ne aka samu tattaunawa a wannan ganawa da suka yi. Bayan haka, tawagar ta minista ta samu isa a barikin sojoji na ƙasa da ke ƙarƙashin jagorancin Colonel na Brigade da Saidu Bage. Ministan tsaron ƙasa Alkassoum Indattou ya samu canza yawu da ma'aikatan wurin waɗanda aka ratayawa nauyin kula da bataliyoyi daban-daban na jami'an tsaro na ƙasa da kuma sauran ayarin sojoji masu sintiri domin tabbatar da kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya a cikin ƙasa. A ƙarshe, ministan da tawagar tasa sun samu ziyartar babban barikin rundunonin ƙasa ga baki ɗaya, inda ya samu saduwa da manya-manyan hafsoshin jami'an tsaron ƙasa a ƙarƙashin jagorancin General na Division Salihu Modi. Sun samu tattaunawa ne akan fasahohi da kuma matakan tsaron ƙasa da na kare iyakokin ƙasa da martabarta da suka kasance manya-manyan ginshiƙa abubuwan da hukumomin ƙasar Nijar suka saka a gaba domin kare martabar ƙasa da kuma tabbatar da zaman lafiyar 'yan ƙasa baki ɗaya. A ƙarshe, mu sanar da ku cewa bayan ganannakin da aka yi na keke da keke, ministan da tawagar tasa sun samu damar leƙawa wuri-wuri da kuma biro-biro a cikin waɗannan barikin sojoji da suka samu ziyarta a yau ɗin Laraba.
A ci gaba da labaran namu, ministan ilimi mai zurfi Farfesa Mamudu Jubbo ya gana da jagororin jami'o'i na cikin ƙasa wanda suka halarto taro na musamman da aka yi domin diba jadawalin ayyukan bunƙasa ilimin boko a Nijar. Farfesa Ado Muhammad, shugaban jami'ar ta jihar Tawa, ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Mun diba dukkan matsalolin da suka daibaibaye jami'o'in Nijar. Kuma ministan ya kawo gudunmawa sosai, ya ba da bayani a kan wannan matsayin. Kuma an diba laihin kowa cikin wanda suke da hannu cikin wannan matsalolin, saboda shekarar karatu ba a ƙare ta, wata na hawan wata, wata na hawan wata. Me yasa Abubuwan da suka sa suna da yawa. An diba laihin malamai, an diba laihin shugabannin jami'o'i, an diba laihin ɗalibai, kai hamma gwamnati an diba abin da ya kamata ya yi. Saboda su makarantun nan amana ce gwamnati ya ba da ga hannun shugabannin jami'o'i da minista mai kula da ilimi mai zurfi. Amana ce uwayen yara suka ba da, amana ce yan uwan yara suka ba da, amana ce ƙasa ta ba da, amana ce ƙasashen waje suka ba da suka kawo yaran su nan wurin. Bai kamata ba a zanki ɓata ma yara mayan gobe lokaci, ba su ƙara karatu ba, suka samu bege, suka tai suka kawo iyali, suka samu aiki, suka yi abin da ya kamata su yi gudunmuwa ga ƙasa a gina ƙasa. Kowa ke yin asara in ba a gyara wannan abin ba. Don haka yanzu muna wannan zama domin mu ga inda za mu hito harakai, inda za a gyarawa kowa ya ji daɗi, uwayen yara hankalinsu ya kwanta, yara hankalinsu ya kwanta, shugabannin jami'o'i da malamai hankalinsu ya kwanta, shi ma gwamnati hankalin shi ya kwanta. Saboda wannan haraka in ba a gyara ta ba, wuta ce fa za ta kamawa ta baibaye ƙasa, ta baibaye ƙasashen wajaje. Saboda yaran nan in ba su da bege, ba su da makoma, karatu ba ya ƙarewa, gobe kun san inda za su tahiya. Su ne suke tahiya can suna yin ta'addanci, saboda rayuwar tasu ta shiga kunci, rayuwar tasu ta shiga kunci, ba su gane inda rayuwarsu ta mai da gaba. To don haka yau ma muna ci gaba da wannan zama, mu diba hanyoyi na hita masu kyau inda daraja karatu, ilimi mai zurfi da bincike za su samu matsayi, su samu daraja, kama yanda gwamnatin gada aka kafa yake so ya ɗauki alkawari zai ba da ƙarfi ga karatu.
A ci gaba da labaran namu a wannan karan, sai mu sanar da ku cewa a ziyarce-ziyarcen da yake, ministan kula da raya al'adu da bunƙasa yawon buɗe ido da kuma ƙere-ƙeren kayayyakin gargajiya, wato Muhammad Hamid, a yau ya ziyarci otal Gawai da ma'aikatar raya al'adu da kuma wurin yin fina-finai. Alhaji Bizu Abubakar har yau shine ya haɗa mana rahoto.
Yayin da ya samu labarin gunagunin da ma'aikatan otal Gawai ɗin suka soma yi, ministan da ke kula da raya al'adu da arzikin yawon buɗe ido da na kayayyakin gargajiya, Muhammad Hamid, ya ƙaddamar da wannan ziyara ta gani da ido a wannan ofishi na otal Gawai a yau ɗin nan Laraba da safe, inda ma'aikatan wurin ke fuskantar matsalar rashin biyan albashi da kuma sanyin hali a game da abin da ya shafi sake hannun jagoranci na wannan ma'aikata ta otal Gawai. Kai tsaye ne ministan ya sake akalar tsarin ziyarce-ziyarcen nasa waɗanda ya soma tun a ranar jiya Talata, domin ya samu zuwa a wannan wuri domin ganawa da waɗannan ma'aikata da kuma tattaunawa da su don shawo kan matsalolin da suke fama da su. Bayan canza yawun da aka yi tsakanin ministan da su waɗannan ma'aikata na otal Gawai, Minista Muhammad Hamid ya kwantar musu da hankali tare da ya musu alkawalin duba lamarin nasu da idon rahama. Ministan ya ce da su nan ba da daɗewa ba za ku ga sakamakon alheri na matakan gaggawar da za a ɗauka domin biya muku buƙata. Daga nan sai ministan da tawagar tasa suka yi amfani da wannan dama inda suka samu zagayawa a cikin otal ɗin gaba da baya domin ziyarar gani da ido halin da shi wannan otal na Gawai yake a ciki da kuma irin yanayin da ma'aikatan suke ci gaba da gudanar da aikinsu a cikinsa. Otal Gawai dai a yau sai dai a ce alhamdulillahi, otal ne da ke cikin halin kakani kan yi, saboda sabbin otaloli waɗanda aka samu ginawa a nan babban birnin Yamai da suka dushe a nurinsa, sannan kuma ga matsalar nan ta cutar coronavirus da ta hana baki da kuma 'yan yawon buɗe ido shige da fice a cikin ƙasashen duniya, ballantana ma su ɗauki masauki a cikin otal-otal. Kaɗan kenan daga cikin ire-iren abubuwan da suka tsunduma wannan otal na otal Gawai cikin wannan hali na matsi. Daga nan sai ministan da tawagar tasa suka samu isa a ma'aikatar nan ta ƙasa mai kula da bunƙasa kamfanoni masu raya al'adu a ƙasar Nijar da ake kira APEC Niger. APEC Niger wacce aka samu girkawa a shekara ta 2009 domin tallabar 'yan wasan kwaikwayo da kuma masu silma da su da kamfanoninsu.
A wannan wuri har wa yau tawagar ta minista ta leƙa a cibiyar raya harkokin silma a Nijar, ita ma wacce aka samu girkawa a shekara ta 2008 domin ba da tallafin kuɗi ga masu fasahar ƙirƙiro da silma da kuma wasannin fina-finai a nan ƙasar mu ta Nijar, musamman domin raya tarihin ƙasar Nijar da kuma al'adunta. A sakamakon duk waɗannan ziyarce-ziyarce, ministan ya saurari koken ma'aikata, sannan kuma ya ɗau alwashin cewa zai duba su da idon rahama, zai kuma miƙa su ga magabata domin a shafe musu hawaye.
A yanzu sai mu isa a jihar Tawa, inda za mu bayyana muku cewa babbar ƙungiyar bayar da tallafi ta Majalisar Ɗinkin Duniya da tattalin yara ƙanana UNICEF tare da haɗin gwiwar ƙungiyar sarakunan gargajiya na ci gaba da ziyarce-ziyarcen su inda suka je a jihar Tawa da suka yi wato domin wayar da kan al'umma akan muhimmancin kai yara ƙanana asibiti da zaran sun kamu da wani ciwo ko mu ce cuta. Daga Tawa dai abokanan aikinmu Abdulrahman Isaka da Muhammadu Agumu sun aiko mana da rahoto.
A yau dai Laraba 28 ga watan Afrilu nan da muke ciki na shekara 2021, a gidan likitan nan da ke nan unguwar Wadata nan Tawa cewa da Femi shine an ka zaɓa domin gudanar da wannan babban taron gangami, babbar gayya na wayar da kan al'umma, musamman ma ɗiya mata, don ganin an magance yawan mace-macen yara ƙanana waɗanda ba su kai shekara 5 ba, biyo bayan wayar da kai wanda an kai a gidan likita na unguwar Garkawa nan Tawa da kuma garin Kwallamma Babba. Ga dai jawabin mai martaba Sartawa Alhaji Ado Musa, bugu da ƙari shugaban tahiya.
Uwaye mata, wallahi yaunin aiki duka yana kan kula da aje likita wajen aihuwa, da kula da aje likita wajen awo, da kula da aje likita a bayyanar da ga yaro na ga abin da nake ji gare shi, ni kan kaina ga abin da nake ji ga kaina, wannan shi ya kana likita. To kun ga namiji bai iya yi ma mata wannan, amma su mata Allah ya ba su ƙarfin gwiwa na yin wannan. To kuma babu abin da za a ce sai a ce Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa na ɗaukar wannan aiki bisa wuyoyin mazaje. Ɗazu wakiliya ta musamman ta 'yan boko ta yi maganganu akan mata da faɗin darajarsu da faɗin mutuncinsu da faɗin ƙoƙarinsu. Lalle haka nan gaskiya ne, amma zan ƙara mata wani ƙoƙari don lalle ku mata ku tabbatar da abin da ta faɗi duka haka nan ne, gaskiya ne. Mazaje namu yanzu su ne a ba su da gaskiya. Wanda tana cikin gida tana aiki kuma matsala ta samu, sai ka fiddo mata takarda ka ce ta yi ga ordonance, ni ban da kuɗi, ta yi kina dubara ki. Don Allah don Annabi, wannan wani irin ra'ayi na saboda Allah? Kuma ɗan ga kai ka aihe shi, kuma ka sani fannin likita, fannin rashin lafiya, Allah bai ce a ce mace ta yi ba, kai na an ka ce kai. Da inda rashin lafiya ya kama yaro, to namiji duk abin da za a biɗo wanda an magani shi na ya kamata ya biɗo shi. Ba ma yanzu mu mun ja da baya, da in mun fara so ne mun ga ya fara tafiya ya fara wurin da muke, amma daga farko mata su suke matsala a kan shi, kuma namiji yana zamne amma ya ƙi yarda da shi shi ɗauki alhali ya san Allah ya. To don wannan babu abin da zan ce sai in ce mata Allah ya ƙara muku kuzarin, Allah ya sa abin da aka faɗa muku shi ya shiga kunnen ku na basira, kuma ku kiyaye da haka nan. In kun kiyaye wallahi samu biyan buƙata 100%.
A nata waje wakiliyar huskar ilimi ta jihar Tawa Ramatu Hassan na muna ra'ayinta kama haka.
Yara da Allah yake ba, yaran nan suna da haƙƙi yawa kai gare mu. Ƙaramin abubuwa zan gai 10 da wanda yara sai a uwaye wanda ya kamata gaskiya mu Wanga haƙƙi. Haƙƙi na farko ce ma le droit à l'enregistrement de naissance. Kenan yaro ya kamata a aihe shi, ya aka aihe shi kuma a bayan a yi mishi takardar aihuwa. Ka a zaman irin na jahiliya, zaman da sai a ce yaro sai ya kai shekara 15 a sai a nema mishi, a diba gabas, a diba yamma, sannan a yi mishi da takardar aihuwa. Ya kamata duk yaron da an ka aihuwa a aihe shi da bar cikin likita kuma a yi mishi takardar aihuwa. Inci na farko da ya rata akan mu uwaye. Inci na biyu kenan, yaro yana da incin in an aihe shi a bar shi rai shi rayu, ka aihuwa a kashi. Allah ya kiyaye. L'enfant a droit à la protection. Yaro yana da aiki da a kare shi da duk wata cutar da take ta ya kamata a kare shi. Yana da inci a bashi ilimi. Duk yaron da aka haihuwa ba kai shi yayi lakwal ko yayi makaranta, gaskiya uwaye, wannan yaro an cuce shi. Makaranta ita bambanta mutane. Kenan yara da an ka haihuwa a kai su su yi karatu, a sa su lakwal, a sa su makaranta don su kori jahilci. An ce jahilci babban duhu ne. Yaro ya ka haihe shi yana da aikin da uwaye ku cishe shi, haƙƙi ya zan cilas gare ku cishe shi. Le droit à la santé. Yaro ya ka haihe shi ya zan cilas ne ga mu uwaye mu ɗauki buƙatoshin shi na kare lafiyar shi. Yaro wanda aka haifa ya kamata a bashi incin shi ta shi ji daɗin rayuwar shi, amma ya kasance an kare wannan jin daɗin rayuwa. Kowane yaro ya cancanta a ce wanga yaro ya zamna dangalgal cikin famille shi, cikin iyalin shi yana zamne. Le droit à l'information. Ya daga da gani sai a ce a yaro kashi shi a bari kashi, a'a no, yaro yana da incin da aka bashi a sa mishi labari cikin kunnuwan shi shiya.
A ƙarshe sai mu ƙara shaida muku da cewa an tambayi mata ra'ayinsu ɗaya bayan ɗaya, an kuma ba su amsa cikakka game da sha'anin kiwon lahiya da mahimmancin zuwa likita akai-akai. Sun yi fatan wannan gargaɗi ya shiga kanun mutane a yi kuma amfani da shi.
Warwaran labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu. A madadin waɗanda suka taya muka gabatar da shi, ni da na shirya na gabatar ke muku fatan mu kwana lafiya. A gobe idan Allah ya kai mu za ku kasance da Alhaji Bizo Abubakar.